Shi garkuwa yanzu ya yi lockdown, yana ya kwanta bacci, amma da abin da ya zo na motsa sai ya yi mutane masa. Eh, ko ba gane ba, ana kira shi ma ba shi da wa ke neman shi yanzu ba mai sana ba ne.
Yana yi.
Wa ke neman shi? Eh.
Gaskiya ba.
Sakamakon tun da ba yana motsi ba. Eh, da ya koma lungu ya dinga neman shi. Eh, ba ko ya Da ta alawa ba da ta matasa ce ta za a yi da kai to yi ka je kai kuma samu ƙara ko ba gane ba.
Maganan gaskiya ne.
Eh, ƙarfe wasan lokaci wata rana sai da
Gashi an zo wasa ya zo ƙarshe, za a buga semi final. Wani albishir za ka yi wa magoya bayan ka wanda suke ɓangaren kudu?
Gaskiya ne, ina gode Allah da Allah ya kawo ni wannan mataki, sakamakon kowa ba wai wayan shi ne ko dabarar shi ya kai shi ba. Saboda haka Allah ya ba mu nasarar wasa, Allah ya taimake mu. Muna sa ran alfarma Annabi, in Allah ya so yadda za mu ci wasan nan.
To wani ƙwarin gwiwa za ka ba magoya bayan ka akan kana ganin cewar wannan abin za ka iya kawo musu shi?
A wannan wasa fa in Allah ya so yadda, in dai da rabo an tashi bijayar Rasulullahi, ko da in dai ta haɗa, Allah dai ya ba mu rabon da yake cikin wasan.
Wato ka shirya tsaf kenan.
Akwai wasa in Allah ya so ya yadda.
'Yan dambe da suka zo daga sassa daban-daban a Najeriya wanda suka taho da burin samu ko karɓar ita wannan mota da aka sa, ya kaji a ranka?
A wannan ai ba wani abu ba ne, harka ne ta wasa, su ma sun zo su gwada sa'ar su ne. Kowa zai gwada abin da Allah ya samu ya samu. Amma mu dai in Allah ya so ya yadda muna son a wannan shekara, a wannan lokaci, Allah ya taimaka mana mu samu abin da muke so.
Mota ba za ta bar Kano ba.
Bijayar Rasulullahi, mota ba ta barin Kano, alfarma Annabi, muna sa rai.
Za mu so mu ji suna.
Sunana Shagun, amma an fi kirana da Shagun na Jafar Kura.
To daga wannan jiha aka fito?
Ni asali na ɗan Ondo State ne, amma an haife ni a Lagos, na girma a Lagos, a nan ma na fara damben, a nan shiga damben.
Ga damba da aka zo har an zo matakin kusan na biyun ƙarshe, ga kuma irin ƙalubale ko layi da aka garo da ƙayoyi a ciki. Wani tabbaci za a ba wa masoya dangane da ganin an kai gaci a wannan wasa da ake bugawa?
Ina fatan masoya su ma su taya ni da roƙon Allah, domin ne zan fito yin wasa tsakanina da Allah in neman samun ƙaruwa wanda mutum zai gina rayuwar shi mai nagarta. Don haka zan yi damben da zuciya da jajirce da jajirci, zan yi damben kuma in nemi sa'a kuma in nemi bugewa don in je matakin final, in ga na buge na ci motan daga manzo.
To wani ƙwarin gwiwa za ka ba wato masoyanka akan cewar kana ganin za ka kawo musu ita wannan mota?
To in Allah ya yarda ina fatan dai masoyan su ci gaba da taya ni da roƙon Allah dai, domin zan yi dambe ne da zuciya na, kuma zan yi ne domin ga na kai da matakin kuɗin, domin ba zan so in zo wannan matakin a banza ba, kuma zan so Allah ma ya bani sa'a.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe a wannan fage na dambe, wanda ake ganin kana da gogewa ta kowane ɓangare, musamman akan abin da ya shafi dambe, ga kuma wasu daga cikin matasa yanzu da suke tasowa wanda ake ganin kamar da sun fi ka lokaci ko da jini a jikinsu. Ya za ka yi wajen fahimtar da masu sauraro cewa za ka zabura domin ka gwabza da su wajen ganin ka shafe su ka kai ga wannan matakin?
In Allah ya yarda zan yi in tabbatar da cewa zan yi da matasan, domin nima matashi ne mai ƙarfi, kuma zan yi damben da zuciya na, kuma matasan su ma ai suna ji dan damben kasuwa ma muna yi da su, duk gasu nan. Eh, muna dambe da su kuma sun zama abokan dambe na, domin hakan ba komai.
To muna
Sunana Ramadan, kasuwar Takari, Nasarawa Local Government, ɗan jihar Kano.
Daga wani ɓangare ka fito a?
Ɓangaren Jamus Arewa.
To gashi an zo kusan dambe kusa da na ƙarshe, wani irin wani za ka yi akan wace irin godiya za ka yi ma da Allah ya kawo ka wannan mataki, da kuma irin gudunmuwar da za ka bayar akan wannan su magoya bayan ka akan wannan mataki da ka zo, kuma za ka iya yin wani abun a zo a gani akan wannan?
Ni ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah na Allah Ubangiji. Ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah da Allah Ubangiji ya kawo ni wannan matsayin, kuma ina kyautata zaton ba zan ba wa 'yan kallon Kano kunya ba akan wannan damben motar. Insha Allahu motar nan kamar ma na ɗauke ta ne bi iznillahi ta'ala. Ni dai abin da nake so da 'yan kallo jihar Kano supporter na, Ko dai su ƙara dage mana da addu'a, nan addu'a ce za ta ƙwace mu a cikin wannan damben da muke. Amma insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, ba za mu bari motar nan ta bar jihar Kano ba insha Allahu. Kamar yadda muke gani 'yan wasu garin suna ɗaukar mota saboda sai su je da ita can garin su, to ma muna kyautata zaton insha Allahu ba za mu bari motar nan ta bar jihar Kano ba. Insha Allahu za mu ɗauki motar nan bi iznillahi ta'ala. Muna dai so 'yan kallo ko dai su taya mu da addu'a.
Ramadan, akwai kamar abokanan dambanka wanda suka fito daga kaman Gurmaɗa, wanda aka ce sun taho ne sun yo zuga domin su ɗauki wannan motar, wanda ana ganin kamar kana ɗaya daga cikin matasa na damba a wancan ɗaya ɓangaren da ake ganin kana ɗaya daga cikin wanda ana kai ruwa rana da kai kafin a ce an samu nasara a kanka. Ya za ka yi wajen ganin ka bi wannan hanya ka kai ga matakin da kake so?
Ani ba abin da zan ce sai dai in ƙara gode wa Allah dan ko nasara a koda yaushe ganin ta muke. Dan ni a halin yanzu gaba ɗaya kaf Gurmaɗa babu wanda nake shayi, babu wanda ba zan bige ba in ci mota bi iznillahi ta'ala.
Mota ta Ramadan ce.
Mota kamar ta zo ne bi iznillahi ta'ala. Insha Allah ba zan ba 'yan kallon jihar Kano kunya ba. Kuma ma muna so don Allah su taya mu da addu'a, don addu'a ita tafi komai a cikin wannan al'amari.
Eh to, sunana na gaskiya ko na dambe? To.
Sunanka na gaskiya da kuma
Sunana na gaskiya Kabiru Musa. Sunana na dambe kuma Bahagon Inda ake ce mun.
To, Bahagon Inda.
Eh.
To gashi an zo, ko kuma in ce bari in fara tambayar ka shekarunka da kuma garin.
To ni dai shekaru na shekara ta 20. Kuma ɗan Kano ne ni, local government Nasarawa.
Nasarawa local government.
Eh, a kwana huɗu nake.
To gashi Allah ya kawo ka matsayin semi final, ko kuma in ce wasa na kusa da na ƙarshe a cin damben mai girma wato Murtala Sule Garo. Wani irin kira za ka yi ga magoya bayan ka da addu'o'in da za su yi maka da kuma ƙwarin gwiwa da za ka ba su ganin cewa ka kawo musu wannan mota a ɓangaren da kake?
Eh to, ni dai kawai Allah ba mu sa'a, Allah ba mai rabo sa'a. Amma ni ma ina fatan Allah yadda ina sa rai a wannan motar. Ko ban ci mota ba, in ɗan uwana ya ci kamar na ci ne. Kuma
Na fuskance ka, ko da kai baka samu ba za ka goyi bayan ɗan uwanka wanda yake fito daga Jamus kenan.
Eh.
Cewa kun taru kun ɗauki ita wannan gasa.
Tabbas shine, amma ka san komai nufin Allah ne. A wanda Allah yake so daban, wanda mutane suke so daban, kuma dama wanda zai ci motar nan Allah ya riga ya zaɓa koma wane ne. Shi yasa kawai addu'a muke, Allah ba mai rabo sa'a.
Da kuma
Sunana Abubakar Muhammad, ni ɗan Azare ne, wanda kuma ake kira na a dambe Bahagon Autan Mamman.
Bahagon Autan Mamman. To gashi ka zo wasa na kusa da na ƙarshe a damben mota da ake bugawa ta mai girma wato Murtala Sule Garo. Wanda kira za ka yi ko kuma wanda ƙwarin gwiwa za ka ba wato masoyanka akan ganin cewa za ka kawo musu ita wannan mota?
Eh to, gaskiya dai yanzu muna wa Allah godiya, kuma kullum cikin godiya muke ƙarewa Ubangiji, ko ba haka ba ne? Amma a dai tunanina ne a wayan mota gaskiya ina da confidence kuma ina da ƙarfin gwiwa cewar ina sa ran da Allah ya duniya dan manzo, ina sa ran da ko da ban ci ba, abokanai na in suka ci, falillahi alhamdu, mun gode wa Allah kuma cikin godiyarsa muke.
Shago, daga cikin waɗanda ake sa ran za ka buga wannan wasan da su a wasa na ƙarshe ko na biyun ƙarshe, akwai ɗaya daga cikin wanda ya yi nasara a kanka a wasan da kuka buga wanda ya fito da Gurmaɗa, kuma ana kyautata za ka iya yin wasa da shi. Ya za ka yi?
Eh to, ka san yanayi na Ubangiji ne, bayan da Allah bai yin nasa, ko ba haka ba ne? Amma ni duk da wanda ta haɗo ni, duk da wanda ta haɗo ni fatan nasara nake kuma fatan sa'a nake. Duk da wanda ta haɗo ni ina ganin ina da nasarar da insha Allahu rabbi ina iya bige shi. Allah ya duniya dan manzo. Ka san kana naka ne, Allah na nasa, na Allah kuma.
A suna na Bahagon Zayyanu.
Na daga wani ɓangare ka fito?
Gurmaɗa.
Na ɓangare, abin da ke nufi shine daga wani jiha da
Oh, jiha Birnin Kebbi.
Na.
Shanga, Rafin Ƙira Shanga Local Government.
Na.
Ga wannan zagaye na biyun ƙarshe da aka zo a wannan wasa. A zuwa yanzu wasan tun ya riga ya ɗau wani sabon salo wanda tun a iya cewa an kakkaɓe wa'inda ake ganin kamar ba za su iya ba. Layi ya zo sai ku wanda ake ganin ƙarfin ku ya zo ɗaya. Ya ake ciki?
A normal ne ai dambe, insha Allah an tashi. In dai ga ni ga garkwacin ga wai manon garkuwa.
Ga wannan Bahagon Alkawoji ayira, insha Allah da iznillahi ta'ala mota Allah da tana Gurmaɗa koyaushe insha Allah.
Amma dama an ce kamar ɗaukan motar ne yasa kuka taso daga guraren da kuke kuka taho, kun ji an sa motar wanda ba shine karo na farko ba. Ga kuma ɓangarorin guda biyu sun kasa sun tsare, sun ce wannan karon Gurmaɗa ba za su tashi da wannan mota ba.
A hawa, ai ba wanda zai hana insha Allah da iznillahi ta'ala. Mun yadda mun riga mun sa Allah gaba, dama Allah shine ke gaban komai. To mun dangana ga Allah, kuma Allah ya so muna sa ran wannan mota tana Gurmaɗa, Allah ya so wannan mota tana Gurmaɗa.
To muna godiya.
Da aka fito.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To ni dai sunana Manu Shawan Garkuwa. Na fito garin Birnin Kebbi.
Ga wannan wasan da aka garo mana wanda ake ganin kamar zuwa yanzu an kai wani mataki wanda ake ganin dukanku karanku ya kai tsaiko a wannan wasa, duk da cewar sauran ɓangarorin biyu da kuke adawa da su sun miƙe tsayin cewar bayan da za a girma da su ɗauki wannan mota.
To ai abun daga Allah ne. In Allah ya tsaga da rabonka ko ba a so, in Allah ya ce kai ne, kai ne.
Kuma a matsayinka na wanda ina jin kai ne ka ɗauki mota a ƙarshe da aka yi na damben matasa, to gashi kuma yanzu a wani lokaci ka kuma zuwa zagaye na biyu, wani irin kira za ka yi ko kuma wani irin ƙwarin gwiwa za ka ba magoya bayan ka a ganin cewa za ka kuma dawo musu da wannan mota kamar yadda ka musu a wancan karon?
Kawai a taya mu da addu'a, in sama Allah wannan ma ya tamu ce.
Amma ana ganin kamar a cikin 'yan damben da ake tunanin za a haɗa ku wasa da shi, kamar Ramadan wanda kun yi wasa da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ana ganin kamar duk lokacin da aka kira shi aka kira ka kamar jikinka babu kwari, ana buƙatar kai dambe da shi. Ya me gaskiyar abin?
Haba, haba, ai Ramadan kawai ni dai in dai ana tsaya a yi dambe yauwa inda rabbana ba wahala, in dai ana tsaya a yi dambe.
Nan abin ba haka ba ne.
A ba wannan ai kawai dai abin da ya sa ban zuwa da ƙarfi kawai saboda ƙafana yana min ciwo ne, shine yake ake kaman ai ban taɓa zuwa haka ba. A ce wai in zo wai wurin makiɗi wai ba da ƙarfi ba, haba wannan kan in dai dambe ne yauwa dambe gadon ta mun kai ba, kuma ba wani wanda zai zo ya muna shige kuma a ce yauwa sai ya yi muna abin ya muna barazana wai ƙarya. Kawai dai mu dai abin da muke fata Allah ya ba da sa'a.
Mani yana Wannan yana tabbatar da cewar mota taku ce kenan.
Eh to in Allah ya tsago da rabon mu ai ba yadda za a yi.
Sun fa ce sun gaji da yadda kuke zuwa kuna ɗaukan motoci kuna tafiya da su, a wannan karon ba su ɗaga muku ƙafa ba.
Kuma abu ai daga Allah ne. Ba kenan ba da mu za su gaji ba ai kenan daga ma'aiki kenan. In Allah ya ce kai ne ai dole kai ne.
To mun gode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gan mu da wa'annan manyan-manyan 'yan dambe ɓangaren kudu Gurmaɗa Jamus a wannan lokaci. Kuma kun ji kowane ɗan wasa inda ya yi jawabi ya yi bayani akan wannan wasa da za a yi na wannan competition wanda za a ƙarasa a wannan lokaci. To kar ku manta dai da ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Jamus, wato da ɓangaren kudu da kuwa za a yi a wannan fili, kuma muna nan muna zara ido za mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Duk dai da na ga ɓangaren Gurmaɗa kamar su Bagon Zayyana na ga kamar duk a kare suke, su Bagon Alkawoji shi ma na ga kamar ma gabansa a faɗe yake, duk a haka dai ya shigo ga Manu ma ya rufe irin sa dan ka a gan shi, mun san cewa dai shi ma a tsorace yake da wannan wasa da za a yi.
Ai tsoro kuma
Eh.
ba Gurmaɗa ba ne kenan.
To a masu kallo, ku ci gaba da biyan mu da abokanan aikin mu kamar yadda kuke kallo, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. In Allah da ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga samun irin wayannan da yawa a kowane gari in Allah so ya da. Mun gode, Allah saka da alkhairi.